Addinin Musulunci to shine siffofin da za mu siffantu da su, mu ma ko ba a faɗa ba mun zama cikin iyaye na gari. Misali ga Nana Khadija, Allah ya yarda da ita. Nana Khadija ta haifi 'ya'ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta musu wata irin tarbiyya da duk duniya ta ɗauki kwafi sai a zauna kalau. Nana Khadija ce ta haifi wato Zainab, wanda Abdullahi bin Amr bin al-As ya aura. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, da aka je waɗanda aka kakkama hadda mijinta, an ce da aka babba su damar su yi fansa bisa shawarar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Ita matar ta ba wa mijin gudunmawa na sarƙarta, kamar yadda ya zo a tarihi. Aka kai sahabbai suka ga hakan bai dace ba, suka dawo da wannan abin. Abin da nake so in nuna mana a nan gurin shine ta nuna cewa ita mace ce ta gari, kenan za ta zama uwa ta gari, domin duk mace ta gari ita ce uwa ta gari, kenan za ta iya rufe asirin mijinta. Ashe yau idan wata kaddara ta samu miji, sai yarki ta bashi wani gudunmawa na wani kayan ɗakinta ko wani abu makamancin haka dan asirin su ya rufu, tana da hujja kuma tana da asali da samun daga inda ta yi wannan abun. Ba abu ne wanda ke za ki zo kina walwala, kina tsine mata, kina ta to ban siyo dan ai haka ba, a tattaro mini a kawo mini. In an tattaro an kawo miki, ya zaki da su? Duk abin da aka jera shi aka zo aka cire, in an tattaro shi ya zama rafta, ya zama gumama, ya zama me kuke cewa, ko wani abu na gwanjo ko wani abu makamancin haka. Kin takura mata, kin hana ta te sakat, 'ya'yanta ba za su sami yadda suke so ba, saboda da ta taimaki mijin nan, wala Allah da da wannan abin za a ɗauki nauyin makarantarsu, da da wannan abin za a taimaka musu lafiyarsu, abincinsu da sauransu. Shi kuma arziki mu sani yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Da Allah ƴan uwa kuna fahimta abin da nake kai mu kenan ko? Yawa. To har yau na Khadija nan kuma ita ce wacce ta tarbiyyar ‘ya'ya guda biyu, da Ruqayya da kuma wato Ummu Kulsum. Sayyidina Usman bin Affan ya aura. Kowace ta zauna da shi zaman da wato sai da ya zama na cewa an san an auri mata ta gari. Sayyidina Usman wato ya ji baƙin cikin damuwa akan mutuwar kowace daga cikinsu, tare da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina da ta uku da na ƙara maka, saboda shine shugaban masu yadda da ƙaddara. A cikin dama sharaɗi na imani har da al-imani bil qadari ko? To me isa ya damu? Saboda ɗabi'a. Yau da matan nan da ya aura wasu mata ne da suka rinka dafa shi, suka rinka masa gashin kuma, dan Allah da suka rasu ba ya huta ba kenan? Ko ba haka ba ne ba? Amma sai suka zama abun koyi ne ma. Da Ruƙayyan nan da Ummu Kulsum ɗin nan, kowace wato aka ɗauko tarihinta sai ki ji abun koyi ne a game da me? A game da zamantakewa da miji. Duk mace ta gari ita ce take zama uwa ta gari. Sai mu dawo kan Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Nana Khadija nan ita ce ta mata tarbiyya da aka aurar da ita, irin rayuwar da ta yi fa, wallahi rayuwar ya mai tarbiyya, rayuwar ya mai kunya. Ke dan kunya har wanda ma wato zaka ci ai ba za a ji kunyarsa ba, ita tana jin kunyarsa. Misali ya da mahaifinta ai ba wani hijabi, musamman kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana santa, yana wato darajanta ta, yana mutunta ta, har mayafi a jikinsa sai ya shimfiɗa ta zauna idan ya zo. Ƙarshen soyayya kenan. Kuma wato ita tana cikin ‘ya'yansa da suka fi kama da shi. Nana Aisha mumina Siddiqa, ‘yar Siddiq, wacce wato ta shige maƙogaron maƙiya musulunci saboda tarbiyyar da Allah maɗaukakin sarki ya bata a gidan mahaifinta Abubakar Siddiq, da tarbiyyar da ta samu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita bata san wani abu wai dan miji ba. Da a ce tana da wannan gubar ta kurɓe ta, da ba za ta rawaito hadisin da ta ce bata taɓa ganin ɗa da ya kama da uba irin na Fadima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mutum fa mu yanzu da za a ce dan aboki ya zama ki kamar sa ɗaya da malam, taɓwa wannan yaran kina ga ɗa da ƙaton kai, wannan ne ya kama da malam. Duk abin da zaki faɗa na kushewa da waye wai bai kama, to ko bai kama da shi ba shine babansa, yaya zaki? A'a. Amma ita sai ta ce ma khalafat mishiyatiha mishiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta taho tafiyar ta irin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma muna da irin wannan tarbiyyar ta ka faɗi gaskiya akan kowaye, wallahi da mu ne iyaye na gari. Ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka gaisa, yayi shiru shiru ya ji, kawai sai ta nuna gaishe shi, ta zo ta tafi.
Sai da ta tafi sannan mijin nata yake ta, ya Rasulullah, bari zan gaya maka, zuwa fa ta dan ta dan nemi taimako, wahalhalu sun mata yawa. Kin ji yar babban gida, yar gidan annabta, baitin nubuwa, a nan ta fito, amma saboda tarbiyya baban nata ma ta kasa ta roƙe shi wani abu. Shin wanda bai roƙi babansa wani abu ba, waye a duniyar nan zai iya zuwa ya tsuguna ya roƙe shi wani abu? Me yasa ta haka? Saboda tarbiyya. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. To kin ji dama annaba yan uwan juna ne, irin halin su ɗaya, da ɗabi'ar su ɗaya, tarbiyyar su ɗaya, tarbiyyar da suke bai 'ya'yan su ɗaya. Ita ma ga wannan baiwar Allah, ita ma gashi ta zo a tafiya ta mutunci, ta gama ta tafi, ba ma wanda ya san me ta zo yi. Sai shi mijin ne ya zo ya faɗa, ya ce kaza da kaza da kaza, a taimaka mata. Kin ji uwa ta gari, aka taimaka mata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to ni kuma zan gaya muku abin da ya fi haka alkhairi. Ku ji bayin Allah, daga cikin damuwarta har da babu, ma'ana ba su da wadatar da za su iya siyan bawa ko baiwa, shine abin da yake nunawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce to 'yata bai dace ta zauna a wannan gidan ba, bai ce a je a ɗauko ta ta zo ta zauna a gidansa, bari mijin ya zo ya dawo ya same ni, in da ya san ba zai iya ba, da ya aka yi wane ya yi rai wane ya mutu, duk bai yi wannan ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin haka. Shi da Allah madaukakin sarki yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Saboda hakan nan sai ya ce to zan zo zan sanar da ku abin da ya fi haka alkhairi. Suka tafi, ba su rinka damunsa suna cewa to baba ka ce za ka zo, ya baka zo ba, baba mun ga shiru, waye waye. Ba ƙwarzaba a cikin ɗabi'u na uwa ta gari, babu ƙwarzaba, babu naci. Ta samo tarbiyya daga gurin Nana Khadija. A gidan Nana Khadija ba ƙwarzaba ba naci, ke ko kwarmato a gidan Nana Khadija ba a yi. Shi yasa da Allah ya tashi gina mata gidan aljanna sai ya gina mata baitin la sakhaba fihi, la nasaba fihi wala sakhab, babu kwarmato babu wahala. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya gama sai ya je gidan har sun kwanta bacci, suka miƙe za su tashi, ya ce makana kuma ku yi zaman ku a gurinku. Ya ce to idan kuka zo, iza akhastuma madaji'akuma, in kun zo kun riƙi shimfiɗa ku, in kun nufin za ku kwanta, fasabbiha 33, ku ce subhanallah sau 33, wahmada ku ce alhamdulillah 33 sau 33, sannan kabbara ita ma ku yi sau 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi alkhairi daga abin da kuke roƙa. Malamai suka yi bayani akan cewa duk wanda yake yin wannan Allah yana canza masa rayuwa. Da haka baiwar Allah, duk damuwarki na rashinki ko rashin miji ko wani abu makamancin haka, ba lalle rabuwar aure ce za ta yi magani ba. Tana iya yi wa gidan naku ma babanki a cikin matsalar take, ta fi ki tarbiya, ta fi ki haƙuri, ta fi ki juriya, ta fi ki kuma godiyar Allah. Kuma in kin koma kin ƙara musu nauyi ne. Kuma in kin bar 'ya'yanki, wata idan ta zo wallahi ita sai ta yi ƙosai ma bata ba su ba, ke ko ba za ki iya ba. Me yasa? Saboda ita wannan nata ne, yanzu ita ce da fawa, ita ce principal of the day. Kin fita kin ban mata gidan. In ta ga dama ta tattaro su ta kawo su shago, ta ce a nan za su dinga kwana. Saboda haka a wajen nan duk wanda ma za su haɗu da shi ya ɓata musu tarbiyya, oho, ba ciwon ta ba ne ba, ba ta yi naƙudar su ba, ba ta yi numfashin su ba, ko ba haka ba ne ba, ba ta san wahanan ala wahanin ba, ba ta san shi ba, ba ta san wafi salihu fi amaini ba, ba ta yi ba. Don haka ke ba za ki zarge ta ba, kuma ki ce ta tozarta min yara, ke ce farkon wacce kika fara tozarta su, don ke kika fara watsar da su. Amma uwa ko ruwa ta sha 'ya'yanta za su sha. Saboda haka sai ki yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wata hanya ta rabuwa da yanayi mai zafi mai tsanani. Idan ana wato ibada tsantsa ga Allah, ana tasbihi, ana tahmidi, ana kabbara, sannan kuma a yi riko da wani abu na sababi, sai a roƙi musabbab, ma'ana a roƙi Allah ya sa albarka a cikin wannan abin. Don haka ki duba daga yanzu da nake magana nan, baiwar Allah, ni da nake miki magana wallahi ina sana'a. Ke ma da nake miki magana, kada ki yi wa sana'a girman kai. Kuma ba wani abu kamar yadda masana suka yi bincike, malamai kuma suka faɗa mana cewa da za a ce abu kaza shine yake kawo arziki. Shi arzikin a hannun Allah yake. Kawai ka yi sana'ar, ka duba abin da ya kamata wanda za ka iya.
Yawa, ba ƙarya wanda ba za ki iya ba. Ba dan yanzu na ce sana'a ba, ki tashi ki je ki samu wata hajiya masha Allah ki ce ta baki zannuwan gado guda 100. Kin ga aikin ɗauko wa kanki rigima. Ita sana'a komi ƙanƙantar abin da zaki ki roƙi Allah ya sa albarka a ciki. In kwalli zaki saida, fara da shi. In kayan ƙanshi ne, fara da su. Me ake so? Kyautata da gyarawa da yin gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sharuɗa biyu suna kawo albarka a cikin kasuwanci: albayyani bil khiyar ma lam yaftariqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Masu ciniki guda biyu Allah yana sa musu albarka. Ke da kike sai da citta ko wani omo ko wata tsamiya ko wani garin wani abu na abinci ko wani abu makamancin haka ko 'yan kayan gwanjo, kakirena. Wallahi wasu da dama sun gina plaza da sunan gwanjo, kuma da yake suna cike da imani da sanin cewa Allah ne ya musu wannan arzikin, plazan ma sai suka saka mata gwanjo ce, gwanjo plaza, saboda ya rinka tuna musu cewa Allah ne ya musu wannan ni'imar kuma da wannan suka samu. Kun gane ai, ɓoye ni'ima ai butulci ne. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wannan kuma zai zabarar da matasanmu 'yan girman kai su san cewa ashe da aski ma sai a yi arziki, ko ba haka ba? Yawwa, ba sai ka ce sai kaza ba, ba sai ƙarya ba, ba sai kaza ba. Saboda haka ki yi addu'a, ki kuma bayyana, ki yi gaskiya a cikin abinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan suka yi gaskiya suka bayyana, sai Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in kazaba wa khatama, idan suka yi ƙarya suka ɓoye, au kama ja'a fil hadith, muhiqat lahuma barakatu bai'ihima, za a shafe albarkar kasuwancinsu. Saboda haka wannan wata 'yan formula ce bayan Allah na ɗan haska mana akan cewa kowannen mu ya dage ya kama wata sana'a, ya nemi taimakon Allah a cikin yin wannan sana'a, sannan kuma ya kyautata niyyarsa, kuma ya nemi sani akan yadda ake kasuwanci domin ya ba Allah a cikinsa, banda sa algush. Yawwa, haɗa abu mai kyau da mara kyau. Shi fa musulunci saboda ƙayansa bayan Allah, ba fa a ce kar mu sai da abu mara kyau ba. Allah fa ya yarda mu sai da abu mara kyau. Mara kyau misali kamar a ce gwalagwaje a kayan miya, to Allah ya yarda mai kayan miya ya sai da gwalagwaje. Allah ya yarda mai sai da kayan marmari ya sai da gwalagwaji rubabbu rubabbu. To idan mutum ya zo siye sai ya ce Malam Gambo, wannan su ne na jiya, ɗaukar jiya su ne gwalagwaji, wannan kuma su ne ɗaukar yau. To wannan naira 100 100, wannan kuma naira 40 40. Domin me ka siya kana sani. Idan wani yana da kuɗin da zai siya na 100 nan, wani na 40 ɗin zai siyo, kuma Allah ya sa masa albarka a cikinsa. Amma ki je ki siyo a gwanjo, ki zo ki goge, ki zuba a botik, ki ce sababbi ne. Wallahi ki gama ki gama, sai Allah madaukakin sarki ya kwashe albarka ta hanyar da shi ya ga dama. Ko ya aiko miki gobara, ko ya aiko miki asara, ko ki ta yi ba kya gane lissafi, saboda ba tarin ba ne, albarkaci. Allah ya sa muna ganewa. Ina gaya mana abubuwan da za su saka mu mu zamo uwa in har muna so wato ya zama na cewa rayuwar mu ta gyaru, kuma 'ya'yan da muke tarbiyya ya zama na cewa su ma sun zamo nagari, bayan mu yayi kyau. Saboda duk wanda ya yi aiki, Allah madaukakin sarki ya ce alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah zai biya masa da zuriyarsa kuma ba zai tauye masa komai ba. To irin yanda kike haka ake saka rai ‘ya'yanki su kasance. Hausa suna cewa kamar kumbo wai kamar ‘ya'yanta. Mun dai ga gana na Khadija ga abin da ta kwatanta. To wata kuma za ta ce to ya za a yi kuma wata ta zama uwa in ba ta haihu ba? Kwarai ana zama uwa ba sai an haihu ba. Domin har wasu ma suna cewa wai alwalidat su ne al'ummuhat, ko kuma al'ummuhat su ne alwalidat. Ai wata ta haifi ya ko ta haifi ɗa bata ma gan shi ba, Allah ya ɗauki rayuwarta. Wata ma mutuwa ta aka yi sauri aka yi operation aka cire cikin, kuma Allah ya raya ta ko ya raya shi zuwa abin da ya so. Saboda haka ashe kenan ko baki haihu ba ke din zaki iya tarbiyya. Nana Aisha ko bari bata taɓa yi ba, radiyallahu anha wa ardaha. Amma 'ya'yan da ta yi tarbiyya su ne manyan malamai a duniya. 'Ya'yan 'yar uwarta Nana Asma, waye kuma zai saka Nana Aisha a cikin uwaye ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta uwa, waye ba zai kira ta uwa ba? Ke Allah subhanahu wata'ala da kansa ya kira ta uwa domin ya saka su a cikin iyayen muminai. Allah ta'ala ke cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Saboda haka ita uwar muminai ce da nassin Alƙur'ani, sannan da nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata Ummi Abdullah. Kenan ana iya kara a miki lakabin uwar wane ko babar wane ko maman wane da yar abokiyar zamanki. Kar ki ɗauka dan abokiyar zamanki ce ta haifi ya, ke kin shekara 10 da miji, ta zo yanzu ta haihu, wani abun bakin ciki ne. Wa kike yi wa bakin cikin? Wa zaki wa gyara? Allah ta'ala ne fa me yi. Wallahi kama ki rungume, ki rabu da 'yan tsirku da 'yan gulma, ki rena musu hankalinsu, ki tarbiyar su tsana saboda wani abu da suka yi. Amma kun sanya ƙarshen al'amarin, da kin ji ƙarshen al'amarin wallahi sai ki ce da ma babanki ne Ka'ab. To har Alqur'ani aka ambace su, wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat ila akhir al-aya. Ƙarshe ya zo ya samu wani ɗan uwan, wani ɗan amminsa, yake ce masa, wane ka shaida ni na yi imani da Allah da manzan Allah? Mutumin ya masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su, ya ce Khadijatu bintu Khuwailid wa Asiyatu bintu Mazahib wa Fadimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'ir ta'am. Fifikon kuma Aisha akan sauran mata kamar fifikon abinci na alfarma. Misali a society ɗinku, misali kamar a nan, wani abinci ne in an yi za a ce kai wannan ko gidan sarki za a iya kai kaɓakin nan. To wannan abincin shine fifikon na Aisha akan sauran abinci karabuci. Mun gane yan uwa? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To wani irin aiki ta yi? Uwa ta zama ba ta haifa ba, ta tarbiyya, ta tarbiyyanci wannan, ta tarbiyyanci wannan. Ga su Zainab, har sa mata aka yi lakabin Ummul Masakin. Ta yi aiki da kanta, ta zo tana wato yi wa marayu, ta zame musu uwar marayu, garkuwar marayu, gatan marayu, hana marayu kuka. Allah yana son wannan. As-sa'i alal armilati wal aitam kal mujahidi fi sabilillah. Duk wanda zai tsaya armila shine matar da bata da miji. Mu a society mu sai kiga matar da bata da miji tana ganin tasku da wulakanci, sai an gano ki sai a ce bazawara uwar san banza, dan Allah ki ba a bakki da abin da yake damun ki ba, an ƙara miki abin bakin ciki. Wallahi bayan Allah, in kina so ki zama uwa ta gar, har a maganganu ki sai sun zamo masu kyau. Allah madaukakin sarki yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kalmomi na gari masu kyau Allah na son su, mala'iku suna son su, daga su ake sama. Ba a kai batsa, ba a kai rashin mutunci, ba a kai wulakanci da tsiya da tsirku, ba a kaiwa. Kamar yadda mutum ma in ya mutu, shi ma in ya zama halayensa da ɗabi'unsa ba masu kyau bane, wallahi ba za a buɗe masa ƙofofin sama a kai ransa cikin illiyin ba. To don haka tun daga maganganu mu gyara maganganunmu su zamo na kirki. Maimakon a danƙara bazawara baƙar magana, a gaya mata magana mai sauƙi, a gaya mata mai daɗi, a gaya mata ƙaddara ce, mutum bai kauce ƙaddararsa. Ke dai kawai ki ji tsoron Allah, ki mutunta kanki. Yana daga cikin abin da yake ƙara wa mace aji ta zamo mai kamewa, sannan kuma ki riƙa taimaka mata. Dan duk wa'azin ki bayar Allah an bake mata kyautar omo da ɗan sabulun wanka da yar humra da ɗan yajin da za ta ci ƙosai, wallahi ba za ta fahimce shi ba. Amma idan kina mata alherin waɗannan 'yan naira 10, 20, 200, 1,000, 20,000 te jari ba ta gagara ba. Na rantse da girman Allah, ko hadisin wuta kika jawo mata za ta amfani da shi ta yi aikin da ba za ta shiga wutar ba, kuma za ta yadda, ko ba haka bane ba? Saboda haka hatta kalmominmu idan muna so mu zamo iyaye na gari, to su zamo masu kyau, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaga darajar mu. A rinka kai kalmominmu masu kyau ne, ba kalmominmu wato waɗanda irin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana faɗa wata kalma bai ba ta matsayi ba, amma sai ta jefa shi cikin ƙarƙashin wuta. Za ki iya faɗa kalma ƙarama ki je ki shirka. Misali a rantsuwa ki ce kin rantse da Allah, kin rantse da annabi, kin yi shirka. Ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da mala'ika, ko ya kasance annabi mursali ko ya kasance mala'ika makusanci. Man kana halifan falyahlib billah. To yanzu wannan in rantsuwar da kika yi menene ita akan harshe mai sauƙi, amma ta je ta jefa ki cikin halaka. Wata tana waƙa Take cewa wa fina nabiyin ya'lam ma fil ghadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura ya hana ta, ya ce kar ta sake da an ki haza, ya mata tsaye ce kul kake kara, me ya hada ki da shirka? Ya zaki ɗau annabi ki hada shi da ubangijin da ya halicce shi? Yace koma abin da kike faɗe na murna ku yau idi, yau ranar farin ciki, wannan kin yi daidai. To in ba mu gyara maganganun mu ba, dan Allah kalmomin da suka fi haka ma ba ana faɗa ba ko kuwa? Yawwa, ko kuma ki ga mace ta yi tuba amma tana izgili, kai Allah na dawo, sai a tafa tana dariya. Duk mutumin da yake dariya yake wai tuba, to ai bai shirya tuban ba. Mai ahalari me ya ce? Wa shuruɗu taubati an nadamu ala ma fata, ko wa Allah wani ya ta Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Mai Riyadu Salihin kuma ya ce da ƙarin ma wani akai shine idan ka san akwai haƙƙin wani, ba haƙƙi ne kawai tsakaninka da Allah ba, har sai ka je ka mayar masa da haƙƙinsa. Ko da baki ce wancan ran nan fa da muka haɗa kuɗi a siyayya na zame miki 500 ba, kawo 500 ɗin nan yanzu ki bata, ki ce wancan kin ga da na so in siya wa yaran ki dan kwali irin wanda na siya wa yara na, amma ban samu dama ba, dan Allah gashi ki cika ki siya. Allah ya gani 500 ɗin ta ce ta sata kika maida mata, kin kuɓuta ko baki kuɓuta ba? Yawa, saboda kai ki ce kin zame, an taɓa zaman mata da 1000, 2000, ta riƙa zargin duka ke ce, kuma ke ba ke bace ba. Kuma Allah baya son a rinka ɓata tsakaninmu, abubuwan da ke tsakaninmu. Allah ya ce wa aslihu za ta bayyana ku rinka gyara abin da yake tsakaninmu. Sannan ana riƙe harshe saboda gudun kar a kwana a ciki. Mu mata muna da ɗan karen surutu, to a garin surutun ki daga an haɗi yau kin ga wata ta burge ki zaki kawa da ita, sai ki saki baki, ai gwamnati kaza kaza, ai wace ce wace ce, ashe da ita da matan gwamnan haka suke, ko kanwarta ce, ko wata abu ta ce, ko matar ciyaman ɗin da kike soka, ko matan kansilan da kika ce wai ya gudu da akwati, sai ki je ki faɗi abin da ba ke ba, har mai gidanki yana gurin aikinsa bai ji ba bai gani ba. Saboda haka mu rinka kame bakunanmu, kalmominki su zamo mai kyau, ko ba komai. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To haka iyaye suke, in kin faɗi mai kyau ƴaƴanki za su saba faɗan masu kyau, domin kamar yanda kama antum haka za ku na, ko kamar yadda kuke mu ma haka za mu kasance. Ma'ana iyaye in kun zama nagari to ƴaƴa ma za su zama nagartattu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu akan tarbiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ishara ne, lokaci ya riga yayi, kun ga dole na tsaya haka. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kurakurai ina roƙon gafara Allah subhanahu wa ta'ala a kaina da ku da kuka saurara. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ma na sanya wannan harami nawa, ma'ana masallacin sa mai alfarma da kuma kewayensa, shi ma ya zama wato guri mai daraja wanda ba za a zubar da jini ba, ba za a tsintuwa a ciki ba, duk abin da aka haramta yi a wancan shi ma a wannan ba za a zo a yi ba, ko da ko daga murya ne. Domin ko a bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama akwai wani daga cikin sarakuna ya zo yana magana a normal irin ta sarakuna, kuma mun san cewa sarakuna ma fa ba masu ɗaga murya ba ne. Duk wanda ya je fada zai ga ana ladabi, domin ana magana daidai girma da karanci. Amma tare da haka Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, sai ne ya ladabtar da shi, ya ce ka rage sautinka, domin kana gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance. Allah madaukakin sarki kuma ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Daga murya kadai a cikin wannan gurin sai ko a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya jaza maka rushewar ayyukanka. Darajar wannan gurin ku duba ku gani bayan Allah, ba za a zubar da jini a ciki ba. Allah ya ba su daraja. Sai guri na uku shine Baitul Maqdis, guri mai asali. Allah ya tattara annabawa, ya shugabantar da manzo akan wannan guri din, yake da tarihin annabawa bila adadin, sai Allah madaukakin sarki ne ya sani. Allah ya tsarkake shi, ya girmama wannan gurin, ya tsare shi, ya ba shi kariya. Amma wallahi wallahi suna cikin wannan duniya din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su fice, su ɓace, su halaka, ya biye wa Allah sauƙi da a zubar masa da ran mumini. To duk wanda ya je yake wani dabanci ko yake kalari ko yake wani abu, kuma ya zama da sakaci na misali a matsayina na uwa, ko da sakaci ki a matsayin ki na uwa, ko da Ku a matsayin ku na yan uwa, domin musulmi dan uwan musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kal jasad al wahid, idza ishtaka minhu udhu tada'a lahu sa'ir jasadi bil humma was sahar. Misalin mu'minai dangane da yan uwansu mu'minai kamar jiki ɗaya ne. Idan har ba zan yi murna ba ɗan ƴan uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya a ce yana da banci, wallahi bai dace ba. Ko da ɗan abokiyar zama ko gidan haya ya haɗa ku ko wani abu, idan na ya lalace na ki bai tsira ba, haka ne ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ni abin da za mu iya a wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, mu nemi gafara Allah a kan abin da ya gabata, sannan mu nemi cewa wannan abin Allah muna roƙon ka, idan laifuka ne Allah mun tuba gare ka, Allah kar ya maimaita mana, kuma Allah ya tsayar da shi ya haka. Sannan kowa ya abin da zai iya, wallahi kan mutuwa ta zo ta same mu a haka ba wani abu da muka yi da abin ya gyaru ko kuma ya tsaya iya haka ɗin. Allah zai ga niyyar mu, zai ga ayyukan mu, kuma zai taimake mu idan da gaske muke yi. Allah ka shirye mu, ka shirye su.